Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Dabaibayi na marubuciya Khadija Ahmad Kadi, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe domin samun labaranmu a kan lokaci. Ya ce, "Anwar, yaushe ka iso garin nan?" Tari ne ya sarƙe shi tun ƙarfi. Ammi da Mom Hajar suka tashi da sauri, kowa na ƙoƙarin nema masa ruwa. Cike da takaici Uncle ke kallon su duka. Guntun tsaki ya ja ya tashi ya hau sama. Kallon juna suka yi, Ammi ta yi wa Mom Hajar alama da ido ta bi shi. Gyaɗa kai ta yi, fuskar ta ɗauke da tausayin Anwar da take ta faman shafa bayansa. Hannunsa dafe da ƙirji, da ƙyar ya iya yi wa ruwan kurɓa biyu, ya nemi Ammi ta raka shi ɗaki don hutawa. Mom Hajar zaune ta same shi bisa reading table, yana gyara medical glasses da ke maƙale a idon shi. Bai ko waiwayo ba, ya ci gaba da duba littafin Women Values. Limshe ido ta yi haɗe da karya wuya gefe. Ta taka a natse zuwa gaban shi. Hannunta ta sa saman shoulder ɗinsa. A hankali ta shiga messaging. Limshe ido ya yi don saƙon ya isa inda ake buƙata sosai, ta san lagonsa. She knows the right thing to do. Cikin kwantar da murya take faɗin, "Ni dai na san yallaɓai ɗina mutum ne mai kula da nasa. Baya taɓa ganin waninsa cikin wani hali ya yi ko oho da shi." Ta sunkuyo daidai kunnen shi. "Ko zan san wanda ya taɓo min soft heart ɗina?" Forming line ya yi da bakinsa, ya ɗora hannunsa saman nata da ke kai komo saman ƙirjinsa. Zare glasses ya yi ya ɗora saman littafin. Ya ce mata, "Yaron kuɗin nan yana caza min kai. Na rasa ya zan yi, kina gani ke kika sa baki lallai na bar shi ya taho. Amma daga zuwan shi, ki ga abin da ya yi. Ni na san dama dalilin sheɗaniyar yarinyar nan ya sa shi cewa lallai zai zo, har da yi min ƙarya. Wai zai zo ne inspecting kamfani." Gyara zamanta ta yi saman cinyarsa tare da kwantar da kanta saman kafaɗarsa. Hucin numfashinta na dukan dokin wuyansa. Ta furta, "Afuwa, afuwa yallaɓai. Na sani and bai kyauta ba, amma bai kamata a halin da yake ciki ka tafi ba ba tare da ka nuna damuwarka ba. A halin da ake ciki yanzu addu'ar mu ya fi buƙata." Ta ɗago kai. Ka je ka duba shi, idan jikin nasa da sauƙi ka nusar da shi, har faɗa ban hana ka yi mishi ba, amma ban da fushi, ka ji yallaɓai ɗina?" Ido ya lumshe tare da bata peck saman goshi. Har bakin ƙofa ta raka shi. Sannan ta zauna saman kujerar da ya tashi. Ta shiga dialing number Bro B. Ɗakin samarin ya nufa, inda ya tarar da shi ya fito daga banɗaki ɗaure da towel a ƙugu. Tsayawa ya yi fuskar nan a haɗe, da sauri ya iso gaban shi ya tsuguna a ƙasa. "Uncle." Hannu ya ɗaga masa cikin kakkausan lafazi ya ce, "Anwar, ko me kake yi ka sani Ubangiji yana kallon ka. Kuma kowa ya yi daidai lahirarsa ya gyara." Har ya juya zai fita ya tsaya. "Kar ka manta wata ɗaya kawai na baka mu juya Najeriya tare." Ido ya wangale, "Uncle, Nigeria?" "Yes, zan je da kaina wannan lokacin don da alama abin ya fara fin ƙarfinku." Da haka ya fita daga ɗakin, inda ya bar Anwar da tunani. Washegari misalin ƙarfe 12:30 aka ba su sallama. Direct gidan Gwaggo suka nufa, abinka da yaro. Tuni ta manta da abin da ya faru don haɗuwarsu da Munnu ya sa ta shiga sabgarta. Da dare misalin 8 Muallim Bello ya kawo mata ziyara har da rakiyar Shole da ya je takanas har gida ya ɗauko ta, duk don ya sa Sam farin ciki. Ai kuwa ji ta yi tamkar ta fi kowa sa'a a duniya. Yau ga ta ga Munu da Gwaggo, ga kuma Shole. Sai wuraren 9 Muallim da Shole suka tafi, bayan ya yo musu shopping da dama bayan wata ɗaya. Hashim ke zaune gaban First Lady yana prescribing magunguna for Rayya. Bayan ya gama ya nemi izinin tafiya, har ya tashi tsaye ta faɗo falon kamar wacce aka jefo. Sai haki take. "Wait, doctor."
Waiwayowa ya sauke idon shi saman nata. Baki ta turo gaba, "Kai, me yasa ne kullum kullum kake tafiya da wuri?" Bambara kwai ya ji maganar. Kallon First Lady ya yi ya kuma maida idonsa kanta. Ta ci gaba, Ni Allah ka tsaya muyi hira tukunna." Ta shiga sharar ƙwalla. A fusace First Lady ta daka mata tsawa, "Kere!" Hannu ya ɗaga mata ta gefe, still idonsa kan Rayya. Ya ce, "I'm sorry ma, kina son yau ma muyi hirar abokina ba?" Ya nuna mata kujera. "Bismillah." Diddira ƙafa ta hau yi. "Ni Allah ka daina min hirar wani da ban sani ba. I only know you and you alone I want to spend the rest of my life with." Saurin kallon ta yi cikin faɗuwar gaba sumsum ya nemi guri ya zauna without saying a word. Hakan ya sa First Lady Hajiya Maryam da muƙarrabanta barin falon. Murmushi mai kama da yaƙe ya saki haɗe da yin ƙasa-ƙasa da idonsa ya ce, "I'm at your service ma." Kunya ta ji ta ƙare idonta daga mugun kallon da yake harba mata, yayin da reaction ɗinta ke saka Hashim cikin wata duniyar ta daban. Bayan wata ɗaya, Malam Aminu Kano Airport ya samu baƙuncin Uncle Usman da Anwar, inda Bro B ya taryo su a motarsa zuwa gidansu da ke Kwairanga Road. Shigarsu bai fi da awa ɗaya ba Uncle ya yi shirin fita, inda ya nemi rakiyar Bro B. 2 p.m. Ringing ɗin wayar shi ce ta farkar da shi. Hannu ya sa ya ɗauki wayar, ya ƙanga a kunnen shi. Cikin sleepy voice ya ce, "Ina ji." "Tashi ka je Sweet Haven High, ka ɗauko Samira, zan tura maka address ɗin da za ka kai ta." Kafin ya ce wani abu ɗif wayar ta mutu. Buɗe ido ya yi ya kuma duba wayar, ganin tabbas uncle ɗin ne ya sa shi tashi ya shiga wanka. Farar top ya sa mara hannu, haɗe da black three-quarter. Ya feshe jikinsa da turarurruka masu tsada. Sumar kansa da take kwance ya gyara, ya ɗauki car key ya fice. Wayar Bello ya kira, yana ɗagawa ya ce, "Bro B, ka sa a faɗa ma yarinyar nan kalar mota. Ina school premises. Kar ta wuce 2 minutes. You know I hate waiting." Ya katse wayar tare da gyara tsayuwar motar. Tunda security man ya sanar da ita saƙon Muallim Bello gabanta ke faɗuwa. Tare suka taho da Shole har ta isa jikin motar sannan suka yi sallama. Knocking window ta yi jin ƙofar a rufe. Shiru ba a buɗe ba, kuma ƙwanƙwasawa ta yi. Jin ba a buɗe ɗin ba ya sa ta ƙara fuskarta jikin window wai ko za ta gano ciki. Wurwur take da ido, jiki na rawa jin wani mugun fitsari da ya cika mata mara. Gashi ba ta son shiga toilet ɗin makaranta. Idonta ya cika da ƙwalla jin yana neman zubowa. Kallon motar ta kuma yi, ga ta dai sai huci take, amma ba alamun mutum cikinta. Juyawa ta yi da niyyar nufar waje don neman abin hawa. Taku biyu zuwa uku ta ji an ce, "Ke!" Banza ta yi, don a tunaninta mazan makarantar ne. Jin ana ta cewa "Ke" har sau ba adadi haɗe da yin hon ya sa ta waiwayowa. A fusace tana faman matsa ƙafafu. Wani irin bugu ƙirjinta ya yi, ba za ta taɓa mance wannan fuskar ba, ko da kuwa cikin mafarki. Wani nannauyan yawu ta haɗiye a ƙufule ta watsa masa dara-daran idanunta da ke ta tsiyayar hawaye. Komawa ya yi cikin motar, ya zauna yana ƙare mata kallo ta side mirror. Ba don tana so ba, sai don taimakon kanta kar ta yi fitsarin wando ya sa ta yi saurin zuwa ta shiga. Tun kan ta ƙarasa rufe ƙofar ya figi motar, su gate man da tsalle aka sha. Ido ta rintse tun ƙarfi, hannunta bisa handle ɗin ƙofar ta ruƙunƙume, duk ta bi ta firgita jin yacce yake manna gudu bisa shimfiɗaɗɗiyar kwaltar Sokoto Road. Ƙafar nan tata gam take, don ƙiris take jira fitsarin ya zubo. Wani irin giya ya ja, ai ko sam ta ƙwala ƙara tun ƙarfi tare da faɗowa jikinsa ta ruƙunƙume shi. Ita duk a tunaninta accident suka yi.
A hankali ta shiga buɗe ido jin shiru ba ko motsi. Idanunta suka faɗa cikin nashi. Hancinta da ke bisa nashi ta janye da sauri kanta a ƙasa. "Ɗaga ni." Sassanyen muryarsa ta doki kunnenta. Saurin kallon kanta ta yi cikin zare ido ta koma bisa seat ɗinta. "Ke, fitsari kika yi min?" Wani irin bugu ƙirjinta ya yi tamkar zai ɓallo waje. Ta shiga kuka wiwi tana shashsheƙa, tabbas fitsari ta yi kuma a jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kam ta san wannan mutumin sai ya kusan kashe ta. Ji ta ya ja motar ya kuma tsaya, lokaci ƙanƙani ta rikice. Ganin da ta yi sun shigo wani gida. Murya na rawa ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri, kar ka yi min komai, wallahi zan yi duk abin da ka ce." Kula da ruɗewar da ta yi ya sa shi sassauta abin da ya yi niyyar yi mata. Buɗe ƙofa ya yi ya fita tare da faɗin, "Biyo ni." Jiki ba ƙwari ta bi shi a baya har zuwa wani tafkeken falo mai ɗauke da kujeru seti biyu. Wata ƙofa ya nuna mata da yatsa. "Shiga ki gyara jikinki. Akwai Ariel cikin toilet, yanzu zan kawo miki kayan nan ki wanke min tas." Ya ja tsaki. Dirty human being. 2 hours later. Parking Bello ya yi suka fito, sai fara'a suke shi da uncle. "Ka ga abin da nake faɗa maka ko?" "Sosai uncle, ni fa abin nan ya ɗauran kai, kana ganin za ta yarda da maganar mu kuwa, duba da ta manta abin da ya faru shekara 20 baya?" Dariya uncle ya yi, "Yaro yaro ne, kai dai zuba ido ka gani. Su kuma su Alhaji Kabiru fa?" Murmushi ya, "They are trapped." "Ban fahimce ka ba." Shigowarsu falon ke da wuya wayar Bello ta yi ƙara. Gwaggon Samira ce, ya furta idonsa bisa uncle. "Ɗaga mu ji." Ansawa ya yi suka gaisa, ta ce, "Dama na ce yau ko su Sam na yin wani abu ne a school? Shiru bata dawo ba." Saurin kallon juna suka yi da uncle, cikin dubur-dubur ya ce, "A'a." Uncle ya ɗaga masa kai ya ce, "I, na ce ta jira na gama aiki ne sai na yi dropping ɗinta." "Ayya, to shikenan, na yarda da kai, ba za ka taɓa barin wani abu ya kusance ta ba." Girgiza kai ya yi hannu a ka ya ce, "Insha Allah, na ma gama, yanzu zan kawo ta. Allah ya kawo ku lafiya." Ta ajiye. A fusace ya juya zuwa window ya ga Ali direba na wankin mota. Ɗakin Anwar suka nufa, sai dai daidai shiga ɗakin suka ji an yi atishawa, cak suka tsaya. Kuma yi akai har sau uku, da sauri suka faɗa cikin ɗakin da suke kyautata zaton a nan ne. Me za su gani? "Sam!" suka furta a tare. "Mu'allim!" Sanyi ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. Juyawa ya yi ya ɗauko bargo cikin wardrobe ya lulluɓe ta. Faɗi yake, "Shh, babu abin da zai same ki, kin ji? Trust me, Sam. Open your eyes, please." Ya kalli uncle, "Uncle, kar ka bari ta rufe ido, please, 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 Sam. Say something." Tallafo ta ya yi jikinsa, ya ji ta ja wani irin dogon numfashi har sau uku, jikinta ya saki. Ɗora ta saman gado. Wayar Hashim ya kira. Yana ɗagawa ya faɗa masa tare da ce masa maza ya zo yanzu. To masu sauraro, a nan zan dakata. Sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.